Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Karayar Arziki, littafi na shida. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincinsa su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon kaga ƙarshen aiki, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har izuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Karayar Arziki, littafi na shida, watanni naku Dan Salma na karanto ya samu rubutu ga Bilkisu Ibrahim nake cewa masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na biyar mun dakata ne a daidai inda juyawa yayi yana kallon agogon shi ma, sai kuma ya dawo da dubansa kanta. Kar ki damu, akwai mutum a shagon. Akwai mutum? Asma'u ta tambaya cikin mamaki. A daidai nan muka dakata, to kuma je zuwa kawai dan jin yadda za ta kaya. To sai kuma je zuwa dai kawai dan jin yadda za ta kaya. Tashi yayi sosai, tashi yayi zaune sosai, ya ɗauki filon daga cinyarta ya gyara a saman katifar sosai ya kwanta. Ita dai binsa kawai take yi da kallon mamaki. Bata ankara ba ta ji ya jawo ta da ta faɗo kirjinsa. Kafin ta yi wani yunkuri ya rungume ta tsam tamkar za a ƙwace ta. Tuni jikin Asma'u ya fara rawa, ta ma rasa ya za ta yi, me kuma za ta yi ta kwaci kanta. Gogon naku kuwa abubuwa yake mata masu nuna tsananin ƙauna da bege a gare ta. Tun tana iya yunkurin hana shi har ta gaza komai sai kuka. A hankali ta fara yi masa magiyar yayi haƙuri, ba fata da lafiya. Ko kaɗan bai saurari furucin nata ba, sosai yake cikurkuɗa ta ya ci gaba da yi yana yanda yake so, sai da yayi mai isarsa sannan ya sake ta yana mai da numfashi. Ita kam kuka take yi sosai. Ganin ya sake ta, ta tashi da hanzari ta bar masa ɗakin. Binta kawai yake yi da kallon yana zuba murmushin tamkar wanda ya samu abin da yake so. Allah sarki, tsawon kwana uku huɗu kenan, tsawon kwanaki 4 kenan tsakanin Asma'u da ya Umar ana yar wasan ɓuya. Ko kaɗan ba ta yarda su haɗa ido, don har ga Allah tsoronsa take ji. Shago kam ko ta leƙa shi ba ta yi. Yau ma suna zaune a tsakar gida ita da maman Faisal tana mata kitso, don Asma'u ta iya kitso sosai. Hirarsu suke yi irin nasu na mata. Maman Faisal tana tambayar ta ko za ta sha wani magani ta kawo mata. Anti, magani kuma? Maganin meye ne? Dariya maman Faisal ta yi sannan ta ce, magani dai na mata. Asma'u bata fahimci zancen na maman Faisal ba ko kaɗan, don haka ta yi dariya. Kai anti Saddiƙa, mu mata har wani magani ke gare mu daban? Maman Faisal ta juyo tana kallon Asma'u da kyau don son gaskata maganarta. Ban gane ba Asma'u, kina nufin baki san meye maganin mata ba? Kina matar aure? Asma'u da ke kallon maman Faisal ta ɗan yatsa na fuska. Wallahi anti Saddika, ki yarda da ni, ban sani ba. Jinjina kai kawai anti Saddika take yi cike da mamakin furucin na Asma'u. Dama har yanzu akwai matan da ba su san ire-iren waɗannan abubuwan ba a rayuwar nan kenan. Idan aka yi la'akari da yanda mata suka lalata kansu da shan magungunan yanzu, wasu ma cutar da su suke yi amma sun gaza ganewa. Dole ne duk wanda ta nuna bata sani ba a yi mamaki. Asma'u dai ta ci gaba da yi ma maman Faisal kitsanta, kuma tana nan tana sauraron karin bayani kawai daga gare ta. Jin ta yi shiru ta ce, Anti Saddika, ki gaya min dan Allah meye maganin mata? Ba karamar dariya tambayar ta maman Faisal ba, don haka ta dara. Sai da ta yi dariya sosai sannan ta ce, Asma'u, na baki dama ki tambaye ni. Amin. Sai da ta yi dariya sosai sannan ta ce, Asma'u, na baki dama ki tambaye Umar, na san zai faɗa miki me maganin mata. Shiru Asma'u ta yi tana tunani a zuciyarta. Me zai sa anti Saddika ta ce ta tambaye ya Faruk? Shi me haɗinsa da wannan maganar? Tunda maganar mata ce, tunda maganin mata aka ce, ba dai ta kuma ce ma anti Saddika komai ba, amma ta kudiri aniyar tambayar ya Faruk ɗin kamar yadda anti Saddika ta faɗa mata. Maman Faisal kam ta yi ma Asma'u gatse ne don ta ga shin raina mata hankali ta yi, ta san maganin matan ko kuwa bata ma san meye ma'anar shan maganin mata ba. Amma.
Mamakinta sai ta ji Asma'u ta yi shiru bata ce komai ba, ita ma daga nan wata hirar ta kawo mata. Da watsar da wancan maganar gefe kawai. Bayan sun kammala kitson suka ɗan yi hira har yara suka dawo daga Islamiyya. Sun san babu inda mamansu take zuwa sai gidan Anti Asma'u. Don haka suka shigo. Normal, oyoyo 'yan Islamiyya an taso? Eh anti, ina yini? Lafiya lau yarana. Ya makaranta? Lafiya lau. Daga nan suka gaida mamansu ma. Maman Faisal ta ce, kun ga ku je gida a canja kaya. Faisal, ka canja ma kowa kaji ko? Karfa ku hargitse kayan. To mama. Faisal ya ja kannansa suka fita. Asma'u da maman Faisal kuma suna ta hirarsu. Suna nan zaune sai ga ya Umar ya shigo, da alama dai akwai abin da ya zo yi a cikin gida. Da sauri maman Faisal ta ji ta ja hijabin ta ta saka. Shi koma inda take bai wani kalla ba, ya dai amsa gaisuwarta sannan ya kalli Asma'u da akalla ya ɗau tsawon kwana 5 bai ganta ba. Tun ran da abin nan ya faru ba su sake haɗuwa ba. Ita ma kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta daga gare shi. Yana shigewa maman Faisal ta zungure Asma'u, Asma'u ki tashi gafa mijinki ya shigo. Ya tsine fuska Asma'u ta yi, yo anti ni me zan masa? Kila ma wani abin ya zo ɗauka. Idanu maman Faisal ta zaro waje. Asma'u, ban gane me zaki masa ba. Mijin naki fa, mijinki ne fa ya shigo gida amma ba za ki je ki ji matsalarsa ba. Anya kina da wayo kuwa kamar yanda nake tsammani? Anti kenan, ina da wayo mana. Ina fa kika ga wayo tun da baki sanya zaki kula da mijinki ba. Bara ki gani na tashi idan dan gani na zai hana ki ba ma mijinki kulawa. Da sauri ta riko hannunta. La wallahi anti ba haka ba ne, yi haƙuri ki zauna dan Allah. Ki dan ɗebe min kewa kuma ke ce zaki gudu? Kina dan ɗebe min kewa kuma ki ce zaki gudu? Ni dai yanzu faɗa min me kike so na yi to. Maman Faisal ta sauke ajiyar zuciya tana mamakin wai dama haka Asma'u take, ba ta da wayo. Ta girgiza kai tare da faɗin, yanzu ki je ki kai masa ruwan sha sannan ki ji meye matsalarsa. Shikenan anti, zan je, amma ki min alkawari ba za ki tafi ba. Allah babu inda zan je, je ki ki dawo. Da azama Asma'u ta miƙe kicin ta shiga ta ɗebo ruwa a jog sannan ta nufi cikin falon su. Ganin babu kowa a nan ta shiga ɗakinsa da sallama, kirjinta na dukan tara tara. Gabanta ne ya faɗi yayin da ta yi tozali da ya Umar tsaye yana goge jiki da alama wanka yayi. Nan da nan ta yi saurin kau da kanta daga gare shi, zuciyarta na faman tambayarta wankan me ya Umar yayi yanzu da yamma haka. Ɗazu fa babu daɗewa yayi wanka. Ganin mutum a gabanta ya saka ta rawar ganin mutum a gabanta ya sa ta rawar jiki, ga ruwa ruwan jog ɗin har yana girgiza. Ya Umar jinjina kansa kawai yayi yana kallonta. Ruwan hannunta ya karɓa kafin ta zube sannan ta zube mishi akan katifa don ya kula a rikice take sosai. Ya Umar ya jinjina amin. Ya Umar ya jinjina kansa kawai yana kallonta. Ruwan hannunta ya karɓa kafin ta zube masa shi akan katifa don ya kula a rikice take sosai. Tana bashi ta kama hanyar fita da sauri ya ce, wai saurin me kike yi ne haka? Ina fara nan na fara gas gas da dama zan je, anti Saddika tana jira na a waje. Ko dai kina son guduwa saboda kina tare da dodo? Me yasa kike tsoro na yanzu Husna? Ko na miki kama da abin tsoro ne? A zuciyarta ta ce, sosai ma wallahi, amma a fili sai ta girgiza masa kai. Ajiyar zuciya ya sauke yana girgiza kai, ko kaɗan babu walwala a fuskarsa, ya ce jiki kawai. Ai ba mata bari ya karasa ba ta fice da sauri har tana yin tuntuɓe za ta faɗi, ta yi saurin tare bango sannan ta fice. Ya Umar ya cije lips nasa da ƙarfi yana naushin iska. Nan ko ya matse hannayensa da ƙarfi yana magana a fili kamar wani sabon kamu, gashi nan Umar, dama abin da nake gudun maka kenan, gashi nan tana jin tsoron ka. Guduna take yi, dama abin da yasa ban nemi komai daga gare ta ba kenan. Jibi wai dan abin nan da na yi mata nan yasa har ta fara guduna. Wayo ni kam me mafita? Oh, zo gujin ɗan Salma ya baka mafita yaro. Au. Zo gujin ɗan Salma ya baka mafita baban yara.
Haka ya yi ta zagaye ɗakin yana surutai sai da ya gaji don kansa, sannan ya shirya cikin wankan ƙananan kaya ya fito, sai baza ƙamshi yake yi. Idan ka ga ya Umar sai ka ɗauka irin matasan samarin nan ne da bai wuce 26 ba, yana da tsafta da son ƙamshi sosai. A tsakar gidan ya kuma tarar da su Asma'u, wadda tun ɗazun da ta dawo wajen Maman Faisal. Sai ma sai na dawo, ya faɗa yana ƙoƙarin ficewa. A dawo lafiya, suka faɗa su duka, shi kuma ya fice. Yana fita Maman Faisal ta shiga yi ma Asma'u faɗa don ta girme ta gaskiya, za ta iya zama sa'ar Anti Saratu ma. Haba Asma'u, yanzu nan mijinki zai fita ba za ki masa rakiya ba? Idan fa kika saka wasa wata za ta zo ta ƙwace miki miji. Na kula kina da sakaci sosai. Haka ma fa ɗazun a birkice kika fito kamar wadda ta je wajen dodo, ko dai akwai matsala ne? Girgiza kai Asma'u ta yi don a ganinta bai kamata ta ba ma Anti Saddiqa labarin abin da ya faru ita da ya Umar ba. Mama Faisal ta ci gaba da faɗin, so gaskiya ki gyara, kin ji ko? Maza suna son ana kula da su tamkar kwai a cokali. In dai kina ma namiji haka, to tabbas zai koma miki tamkar jinjiri wallahi.
Haka ne anti, amma wallahi ya Umar daban yake, ya cika tauri da yawa. Wani lokacin ma dole ne ki ji matuƙar tsoronsa. Asma'u kenan, duk taurin ɗa namiji mace sai ta saka shi laushi. Shawarar da zan baki, ki fara karatun Hausa novel, insha Allahu za ki karu matuka da ilimin zama da miji. Musamman ma idan kika haɗu da book ɗin marubutan da suka san kansu. Ho ho, kuma kika zo kika samu da makaranta da suka san kansu irin mu. Kun gane yayi irin sosai ɗin nan. Akwai wasu books da na karanta na Bilin Abdul, na tabbata za ki karu a cikinsu. To a ina zan samu? Ba kya yin chatting ne? Ina yi da, amma yanzu ba na yi. Tom in dai ba mijinki ya hana ki ba, ki koma yi. Zan baki numban ta. To anti, na gode sosai. Mama Faisal ta mike da kyar saboda tsohon ciki da take da shi ya haifuwa yau ko gobe. Kara gara na je gida, na san suna can suna min barna tunda suka ki dawowa. To anti, na gode sosai. Sulbuna ana ta hidimar biki, shiri suke yi na garari dan bikin na masu akwai ne, babu karya, komai a wadace ake yin sa. Fati kam ai an shirya ya fi kala 10. Sulubuna su ne amarorin ƙirjin biki. Yau kamu, don haka suka ci uwar kwalliya na wani sky blue ɗin lace, ita da Suhaima sai walkiya suke yi. Idan ka gansu kai ka ce su ne amaran. Ba kowa zai ga Lubna ya ce ba ta taɓa aure ba, bare ma har a ce wai tana da 'ya'ya biyu. Harabar gidan suka fito inda abokan Amir suke birjik, duk sun ci wankan bakin wando da yellow ɗin riga. Wannan shine kwalliyar kamu na maza. Matan kuwa yellow ɗin wando da bakar riga. Su dai Silbina ba su saka ba. Wani abokin Amir ne ya ce, kai yarinyar can fa ta wuce da ni wallahi, wai ƙanwar Ami ce? Ina ganin ƙanwarsa ce, amma fa ina ga kaman ƙaramar tafi min kyau. Ka san ni ko aure zan yi ba na son yar 20 gaskiya. Na fi son daga 16 zuwa ƙasa. Dariya abokin yayi ya ce, ai kai mugunta kake ji da shi, shi isa. Wucewar Sulubuna ta gabar su ya hana su ci gaba da hirar. Su kan ba su san suna yi ba, sun wuce sun bar su da kamshin su. Mota suka shiga, Lubna ta ja su suka bar gidan. Kai tsaye hall ɗin da za a yi kamu suka nufa. Dangin amarya su ma sun yi shirin su sosai. Amarya ta ɗauki kyau, Naira ta yi kuka a gidan. Su Lubna sai nan nan ake yi da su, su kuma suna fankama da nuna isa su a dole dangin miji. Babu daɗewa su Amir suka iso. Ba wani tsaya ɓata lokaci ba aka fara gudanar da kamu wanda ya kayatar. Sai wajen 9 aka tashi, an sha casu kam babu karya. Idan ka ga yanda Lubna ta dage tana rawa sai ka ce sai ka sha mamaki. Wannan kenan. Tunda Anti Saddika ta faɗa mata idan tana sakaci wata za ta ƙwace mata miji, ta shiga damuwa. Tana matuƙar son mijinta, tana jin ya Umar ya fi sauran maza a wajenta. Idan aka ce wata za ta iya ƙwace shi a gare ta, takan ji tamkar an soki zuciyarta da mashi. Wasu zafafan hawaye suka gangaro bisa kumatunta.
Bata share su ba, sai ma ci gaba da matsa wasu da take yi. Dubanta ta kai ga agogon ɗakin, ƙarfe 9:22, amma har yanzu ya Umar bai dawo gidan ba. Tun fitar ɗazu da yamma tana mamakin ina ya je ne har zuwa wannan time ɗin. Tun fitar ɗazu da yamma tana mamakin ina ya je ne har zuwa wannan time ɗin. A zuciyarta ta ce ya je taɗi. Rushewa ta yi da wani kuka mara daɗi. Ni dariya ma ta bani a radin Allah. Kai kawai daga bai zo sai ki ce wani ya je taɗi? To, in ma taɗin ya je ai ba laifi. Ha, mu je zuwa. Tana nan tana kukanta sai ta ji motsin buɗe ƙofa. Da sauri ta ɗago tana kallonsa. Ya Umar ne sanye cikin kayan bacci, da alama ma ya daɗe da dawowa gidan. Shi ma kallonta kawai yake yi, amma fuskarsa ko kaɗan babu walwala. Cikin ɗakin ya karaso, ya ja tumtum ya zauna, har yanzu idanunsa a kanta. Ita dai nata a kasa, ga hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. A hankali ya fisgo huci daga bakinsa yana mai kau da kansa daga gare ta. Ko kaɗan baya so ya ga mace na kuka, shi mutum ne mai tausayi sosai, musamman ma akan mata. Ya kuma dawo da kallonsa gare ta. Kukan me kike yi ne? Ko har yanzu baki da lafiyar? Shiru ta masa, bata ɗago ba, ba kuma ta tanka masa ba, don zuciyarta tana wani irin zafi take ji. Gani take yi kamar da gaske daga taɗin yake. Cikin faɗa-faɗa ya ce, wai baki jin me nake faɗa ne? Da sauri ta ɗago ta kalle shi, ganin yadda ya kuma turmuƙe fuska sai tsoronsa ya kuma kama ta. Bakinta na rawa ta ce, ba kai ne ka je taɗi ba? Taɗi, ya Umar ya faɗa cikin sigar tambaya da mamaki. Ita ma kanta ta ɗaga tana wani kumbura baki. Siririn tsaki ya ja amma bata ji ba. Ya ce, ke waye ya gaya miki na je taɗi? Gabanta ne ya faɗi, don kuwa dai zuciyarta ce ta saka mata, ba wani ne ya faɗa mata hakan ba. Shi ma ganin haka sai kawai ya girgiza kai ya kuma yin ƙaramin tsaki tare da faɗin, kin gani, bar wannan banzan shirmen naki gefe, magana na zo mu, tashi ki je ki wanke fuskar ki ki dawo. A hankali ta miƙe kamar wadda ƙwai ya fashe ma a ciki, ta shiga bayi fes ta wanke fuskarta, sannan ta dawo gare shi. Sai da suka ja wasu ‘yan mintunoni sannan ya yi gyaran murya. Ina so ki bani hankalinki nan mu yi magana. Kanta ta jinjina masa alamar to. Ɗazu fitar da na yi na je ofis ɗin su Muktar ne. Dama tun kwana 4 da ya wuce mun yi magana, ya ce na ba da takarduna zai kai ma ogansu ya nema min aiki. Da farko ban amince ba don na riga da na fidda rai daga aikin, amma sai ya nace sosai da magiya da kawo min hujjoji akan fa'idar neman aikin har na amince. Jiya ya kai takardun, yau kuma ogan nasu sai ya buƙaci ganina. Shine Muktar ya kira ni ina shago ya sanar min. Wannan dalilin ya saka na shirya na je. Tom, sai dai kuma abin da ya girgiza ni shine ogan su Muktar aboki ne ga daɗin mahaifin Lubna. Akwai dangantaka mai ƙarfi a tsakaninsu ta kasuwanci gaskiya, don sanda ina karkashinsa ya sha aikena a wajensa. Abu na biyu kuma shine Alhaji Ahmad Mai Kano. Sannan Alhaji Ahmad Mai Kano ya ɗauke ni aiki a ƙarƙashin kamfanin nasa, ya ce kuma yana buƙatar bayani daga gare ni akan abin da ya sa muka rabu da mahaifin Lubna. Ya bani dama daga nan zuwa gobe idan na faɗa masa, ya ce zuwa Monday zan fara aiki. Ya kika gani, na faɗa masa gaskiya ko kuwa na haƙura da aikin kawai?
Ban faɗa ma kowa maganar nan ba sai ke, ko shi Muktar bai san yanda muka yi ba. Asma'u ta sauke ajiyar zuciya sannan ta gyara zama. Yaya, ni dai abin da nake gani ka faɗa masa kawai, don Allah ya gani ya gani, ba cin amana ko cutarwa ce ta raba ku da mahaifin Anti Lubna ba. Yanzu kuma aiki za a ɗauke ka, idan ka yi kuma za a biya ka, kaga kuwa guminka za ka ci, ba wai a ƙarƙashin wani za ka zauna ba. Kuma ina ganin ko da ka fara aikin Tom, ni kuma sai na ci gaba da lura da shagon har mu ga abin da Allah zai yi. Sosai ya Umar ya gamsu da bayaninta, don haka ya jinjina mata kai alamar gamsuwa. Ga wata kaunarta na ratsa shi wani lokacin idan ta yi abu tamkar wata babba, idan shirmen ya motso kuwa sai an sauke masa Cikin tire-tire. Asma'u kenan. Me tsiya da abin alkhairi. Asma'u ta yi murmushi mai kwantar da zuciya, ya Faruk, na taya kamar na Allah ya ba da nasara da sa'a. Amin Husna, na gode. Fitowa ya fito falo ya jawo ya Amin filo ya jawo ya kwanta gaban Asma'u ne ya faɗi. Kar fa a sake irin ta ranar, kamar ya san tunanin da take yi sai ya miƙe zaune yana faɗin, yau ba za a bani abinci ba ne? Da sauri Asma'u ta miƙe dan nan da nan ta cika gabansa da cokulan abinci. Ta cika gabansa da kalolin abinci. Tashi yayi zaune ta zuba masa komai. Yanzu kam babu laifi, ya ɗan sake fuskarsa don yana cin abincin yana satar kallonta. Sukan haɗa ido lokaci-lokaci. Ganin haka ya Umar ya ɗauki idonsa gaba ɗaya daga kanta ya maida hankalinsa ga cin abincinsa. Kamar daga sama ya ji Asma'u ta ce, ya Faruk, ina da tambaya. Idanunsa masu haske ya ɗago yana kallonta, sai da ya haɗiye abincin bakinsa sannan ya ce, ina sauraron ki. Shiru na wani lokaci, da gani ka san juya maganar take a ranta, kamar ta yi kamar kar ta yi. Can wata zuciyar ta angiza ta akan ta tambaye sa da a ce ta zauna a cikin duhu. Jin ta yi shiru ya ce, ya dai, ko kin fasa ne? A'a, dama ina son tambayar ka menene maganin mata. Sosai ya ware idanunsa a kanta, a ransa ya ce, me ke damun kan yarinyar nan? In har bai manta ba, Libna ta taɓa faɗa masa kayan karin ni'ima su ne ake kira maganin mata, don ya taɓa ritsa ta tana sha sai ya tambaye ta maganin menene wannan. Da yake Libna mace ce da ba ta da kunyar abu kai tsaye, musamman ma ga mijinta, sai take ce masa maganin karin ni'ima ce. Ganin ya yi shiru ya daina cin abincin, kuma gashi ya tsira mata idonsa ko kyaftawa baya yi, sai ta sha jinin jikinta a ɗarɗare ta ce, ya Faruk, akwai matsala ne? Girgiza mata kai kawai yayi ya ci gaba da cin abincinsa, don a ganinsa da wata manufa daban ta masa tambayar. Ashe ma karyar gudunsa take yi, ta san komai, tana raina masa hankali kawai. Wani ɗan murmushin gefen baki ya yi, shi kaɗai ya san meye kitsawa zuciyarsa. Asma'u kam ta yi gum don sosai ta sha jinin jikinta akan tambayar, har ya kammala cin abincin babu mai cewa da ɗan uwansa kala. Bayan ta gyara waje ta kwashi kwanukan ta dawo ɗakin inda ta barsa, a nan ta iske shi. Ya ce, kina son amsar tambayar ki? Kanta ta jinjina da sauri ya lumshe idanunsa yana wani murmushi na musamman wanda Asma'u ba ta taɓa gani daga gare sa ba. Zan baki amsar tambayar ki, amma ni ma zan tambaye ki abu biyu ne. Idan kin sani ba zan amsa miki ba, idan baki sani ba zan haɗa duka na baki amsa. Amma ba yau ba, zan baki amsar abu ɗaya a daren yau, biyun kuma sai da safe. Bata kawo komai a ranta ba, ta ce, to, ina sauraron ka, me zaki da maganin mata? Na biyu, me yasa kika tambaye ni? Lalle fa. Gefen wuyanta ta sosa dan bata san amsar da za ta bashi ba. Ganin haka ya ce, shikenan, tashi ki yo alwala, zan baki amsar farko da kika tambaye ni. Bata kawo komai a ranta ba, ta tashi zuwa bedroom, babu daɗewa ta fito ɗaure da alwala. Ya Umar baya ɗakin, da alama shi ma ya je ɗauro alwalan ne. Kokarin canja zanin sallah ta fara, sai gashi ya shigo, babu wanda ya ce da ɗan uwansa kala. Ya Umar ya ɗauki sallaya ya shimfiɗa musu, ya ɗauki sallaya ya shimfiɗa musu guda biyu, sallah suka gabatar raka'a biyu. Ya Umar ya dafa kanta ya yi addu'o'i kamar yadda addinin Islama ya koyar mana. Sai a yanzu wani tunani ya zo zuciyar Asma'u, gabanta ya shiga faɗuwa da dukan tara-tara, duk addu'o'in da yake ta kwararawa bata fahimtar komai, kawai dai ta ɗaga hannunta sama ne, amma ko amin ta gagara furtawa. Na shiga uku ni Asma'u, shin meye Umar yake nufi ne? Ni dai na san wannan sallah ce da manzon Allah subhanahu wa ta'ala ya koyar da mu mu yi a ranar da aka kawo mace a matsayin amarya, to amma shi ya Faruk me tasa manufar? Wani ras gabanta ya faɗi yayin da zuciyarta ta bata wata bahaguwar amsa. Bata dawo hayyacinta ba ta ji ya Umar na girgiza ta. Ke tunanin me kike yi haka? Firgigit ta dawo hayyacinta, sai muzurai take yi da idanu, murya na rawa ta ce, ya Faruk, Me zai faru ne? Kamar ya me zai faru? Ni zaki tambaya na baki amsa. Kallon ta yayi kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa, ya miƙe, sai da ya zauna a bakin katifar sannan ya ce, "Me zai faru kamar ya?" Shiru ta yi don gane katubarar da ta yo. Bai kamata ta nuna masa ta ma fahimci wani abu ba tun da ya maida ta ƙaramar yarinya. Ita ma ba za ta nuna masa tana da wayo ba. Bai kuma ce da ita komai ba, daga ya ɗauki key ɗin shago ya fita. Ta ƙofar cikin gida ya buɗe, mintuna kaɗan ya dawo hannunsa ɗauke da yogurt mai sanyi. Sau ɗaya ta kalle shi ta kau da kanta, shi ma zama ya yi da yogurt ɗinsa a hannu. "Husna, ba ni kofi biyu." Tashi ta yi tamkar mara laka a jiki ta fita ba tare da ta yi ko da tari ba. Ya Umar ya bi ta da kallo yana murmushin mugunta, "'Yan rainin wayo, za ki faɗa musu yau da bakin ki. Ki gama wani langwabe langwaben jikinki, yau babu fashi sai na miki sadaki na, sai na miki na sadaki na." Haka Asma'u ta dawo da kofuna jiki duk a sanye, tana ta tunanin abin da za ta yi don kuɓuta daga tarkon ya Umar. Kofunan ya karɓa a hannunta ya zuba musu yogurt mai daɗi, sai kamshi yake yi tamkar na kwakwa da abarba. Ya cika kofi ɗaya sannan ya miƙo mata. "Bismillah." Fuska ta yamutsa sosai, kai ka ce ba ta da lafiya. "Ya Faruk, na ƙoshi, ni kuma abincin dare ban ci ba saboda cikina yana ɗan min ciwo sosai." Dariya ce ta so ƙwace masa dan ganin yadda Asma'u ta wani narke fuska da narke jiki, amma da yake jarumin ya iya kamewa sai ya kame ya daƙe. A ransa ya ce, "Za ki faɗa musu yarinya, akalla na baki shekara 15 a duniya, duk wani shirinki a tafin hannu na yake." Amma a fili sai ya yi murmushi. "Anya Husna, sannu kin ji? Ayya Husna, sannu kin ji? Karɓa ki sha, ko da kaɗan ne sai na kawo miki magani. Kin san mai ciwo baya son zama da yunwa ai." Shiru ta yi tana satar kallonsa, kar dai ya gano shirin ta shi ma. Jin sanyi a hannunta ya katse masa tunani. Kofin yogurt ɗin ne ya saka mata a hannu, suka haɗa ido, ya ɗage gira ɗaya yana kallonta da ido ɗaya. "Ko na baki da kaina ne? Na ga kamar kina jin jiki sosai." Dan duniya kenan. A hankali ta kaɗa kanta alamar a'a, shi ma murmushi yayi ya ja kofi ya zuba nasa, a hankali kwance yake shan abinsa. Ita kam duk a ɗarare take, duk ma zamansa a ɗakin ya gundure ta. Ta gagara ya gama ma ya tafi, amma a mamakinta ko da ya kammala sai ta ga yayi miƙa tare da zamewa ya kwanta a katifarta yana faɗin alhamdulillah. Tana nan tana cancana yogurt ɗin tamkar mai ba yaron goye abinci har na wani adadin mintuna. Ganin shan yogurt ɗinta ba na karewa ba ne ya sa Umar miƙewa ya fita. Kamar ya san me take shiryawa a zuciyarta, ya cire key ɗin ƙofar ya tafi da shi. Yana fita ta tashi da sauri ta nufi kulle ƙofa, amma sai ta ga wayan babu key. Wani haushi da tsoro suka kama ta lokaci ɗaya. A fili ta ce, "Wayyo ya Faru, dama mugunta ka shirya min." Sai hawaye shar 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 a kumatunta, ganin kuka ba zai mata ba ta nuna. Ta tuna da wani ɗan kwalbar turare da Anti Saratu ta bata. Ta ce ta yi amfani da shi daren farkonta ba za ta sha wahala ba. Cikin saurinta kuwa ta fara lalubansa. Allah kuwa ya bata sa'ar ganinsa har ma da wasu daban, bata taɓa amfani da ɗaya daga ciki ba. Shi ɗin kawai ta ɗauka, sai wasu turare guda biyu masu fitinannen kamshi.
Da hanzari ta ɗauka ta shige bedroom, duk yanda Anti Saratu ta koya mata haka ta yi. Bayan ta yi brush, ta matsa bakinta wani abu mai ɗan karin kamshi sosai, ta gyara jikinta, duk da tana ta addu'ar Allah ma ya sa kar ya dawo ɗakin. Rigar baccin da ta ɗauko mai ɗan kauri ta saka saboda yanayin sanyi da ake ciki. A gurguje ta gama ta dawo ɗakin. Katifarta ta haye, yau babu zancen doguwar addu'ar bacci, dan nan da nan ta kammala ta ja bargo ta kudindine har kanta. Ita a dole bacci take yi. Shiru har minti Shiru har mintuna kusan 20 suka shuɗe kamar ya Faruk ba zai dawo ba, har ta fara murnar rashin dawowarsa ta ji an turo ƙofar da wani fitinannen turare. Ta sanya Umar a ɓangaren kamshi babu sanyi, duk da ƙirjinta na dukan uku uku, sai da ta yi murmushin jin daɗin kamshin mai saka nutsuwa da farin ciki. Jin shigowarsa bargon gabanta ya sake sabon salon lugude, da sauri ta matsa don jin ya manna ta da jikinsa. Murya a raurane ta ce, "Ya Faruk, lafiya kuwa?" "Lafiya lau, me ya faru ne?" "Dama na ga ka zo nan ne yau, baka jin bacci ne?" "Ina ji mana Husna, ba gashi na zo zan yi ba." Idanu ta kwalalo waje kasancewar akwai wuta kuma bai kai ga kashewa ba. Ya ganta sosai yadda take zare idanu kai ka ce ta ga wani ojoju ne. "Ya faru, kana nufin a nan zaka kwana?" Ke ni fa kin cika ni da surutu. Ranar ba da bakin kika ce min kina jin sanyi, kina jin sanyi ba? Dan ma na zo na taimake ki shine zaki min salo? Baki Asma'u ta turo gaba. A fili ta ce, "Yo, ai ranar ka ce, ni kuma yau subul nake, babu abin da ke damuna." Humyim, dama ɗazu karya kika zabga min wai ba kya jin daɗi ko abinci baki ci ba, cikin ki ma ciwo yake. Asma na a dai rinka jin tsoron Allah, karya ba ta da kyau. Kara turo baki ta yi gaba, shi kuma ya saka ɗan yatsa ya dallaci bakin. Da sauri ta dafe bakinta hannu tana kukan taɓara wai zafi. Bai kuma bi ta kanta ba har ya miƙa hannu ya sha ya bai kuma bi ta kanta ba har ya miƙa hannu ya kashe fitilar ɗakin. Yau za mu ga jarumtar su Asma, Asma'u manya. A dai duk gama zagaye-zagaye a zo a dawo, don yau kan dai ba za ki kuɓuta ba. Kai, ba ya nuna min nima nawa ne. Allah matata ta barin yi shiru dai. Kuma je zuwa kawai. Asma'u ba ta son duhu, shi ma kuma sarai ya sani amma ya kashe don neman magana. Tana ganin duhu ta kankame sa da sauri, "Wayyo Faruk, ka taimaka ka kunna, Allah ba zan iya bacci cikin duhu ba." Kunnenta ya laluba a hankali yake mata magana, "Kar ki damu da duhu Mainur, ki ɗauka ni ne fitilarki. Za ki ga haske ya mamaye ɗakin." Yarar tsigar jikin Asma'u ya tashi saboda salon da ya Faruk yake mata magana a kunne. Ƙoƙarin barin jikinsa ta fara yi, ya kuma riƙe ta da kyau yanda ba za ta guje masa ba. Fitinannen kamshin jikinta yake sunsuna, "Wannan wani irin turare ne kika saka Husna?" Yayi maganar murya a sarke tamkar mai shirin yin kuka. Ita ma cikin rawar murya da ta jiki ta ce, "Turare ne kawai." Ya bata kai ga karasawa ba ya manne bakin su waje ɗaya. Ita kuma rawar jikinta ne ya karu, duk da jikinta yana karɓar sakonninsa 100%, amma zuciyarta na razanar da ita wahalar da za ta sha. Wannan yasa ta fara kuka wayyo wayyo da mutsu-mutsu na ƙwace kanta. Gogon naku kam ai abin nema ya samu, aikin gabansa kawai yake yi yanda yake cukurkuɗe Asma'un kai kace bai taɓa kusantar wata mace a duniyan nan ba. Ni dai ɗan Salma na fita sim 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 saboda gudun aikata laifin kallon kurilla. Dama an ce kallo irin na kurillan nan ba kyau, to kar na yi kallon na gudo kayana. Saboda haka asuba ta gari na ga kafan nan straight da ta fito ko kuma yaya. Idanun Asma'u biyu aka kira sallar asuba, amma ko da motsin kirki ta kasa yi daga inda take. Ciwon jiki da zafi a kasanta duk sun addabai mata, sun taru sun zubar mata da zazzaɓi ga kukan da ta sha a daren jiya. Ya Umar kuwa baccinsa yake yi sosai, shi ma baccin bai wani daɗe da ɗaukarsa ba saboda kukan da Asma'u ta kwana tana yi, shi kuma yana aikin lallashi. Sai wajen ƙarfe 3 da 'yan mintuna bacci ya sace ta, shi ma ya samu ya yi nasa. Ita da yake baccin wahala ta yi sai ta riga shi farkawa da wuri. Har aka fara kiran sallar farko ya Umar bai motsa ba, ita ma Asma'u bacci ne ya sake sace ta. Kun san dai aikin shaiɗan, wannan bacci ne ya kai su har ƙarfe 6:48 na safiya. Ya Umar ne ya fara farkawa a yanzu kam, ganin haske ya yawaita ya saka shi miƙewa zumbur. Bakinsa ɗauke da addu'ar tashi daga bacci, inna lillahi ya shiga ambata dan ganin agogo. Bai ma bi ta kan Asma'u ba ya shige bayanta. Wanka yayi a gaggauce, ya ɗauro alwala ya fito, jikinsa sai rawa yake yi. A rayuwa yana matuƙar shiga damuwa idan lokacin sallah ya wuce sa, hakan na ɓata masa rai. A nitse ya gabatar da sallar asbahi, yana ci gaba da neman gafarar Allah na jinkirta yinta akan kuskure bacci da ya ɗauke shi. Wannan kenan. Sai da ya kammala hankalinsa ya kwanta, ya dawo kan Asma'u. Dubansa ya kai gare ta, an yi sa'a kuwa fuskarta tana fuskantarsa. Wani kasaitaccen murmushi ya sake yana wani lumshe idanu, a hankali ya furta, "Husna Daru kenan, Allah ya yi miki albarka, ya dawwamar da ruhinki cikin farin ciki kamar yadda kika saka ni a daren jiya. Ni da nake laɓe a gefe na ce amin ya umaririnmu." Kuma je zuwa. Tashi yayi daga kan sallayar ya koma kan katifar ya zauna saitin fuskar Asma'u sosai ya tsira mata idanu tamkar yau ya fara ganinta. Ji yake wata ƙaunarta na ratsa ɓargonsa da jinin jikinsa. Ado ya a da ya so Lubna har yake ganin ba zai taɓa son wata mace bayan ita ba, amma zuwa wannan ranar labarin ya sha bamban, don kuwa ji yake a baya ma bai yi wata soyayya ba. Yanzu ne zai san meye soyayyar, yanzu ne zai amayar da ita inda ya dace, yanzu ne zai san meye farin cikin cikin soyayya. A hankali ya kai hannunsa saman ɗan bakin Asma'u da ke tabbacinta, zagaye ɗan yatsansa yake yi a kai cike da shauki. Sannu a hankali Asma'u ta fara motsawa har ta buɗe kumburarrun idanuwanta a kansa. Suna haɗa ido ta maida nata idanun ta rumtse gam. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Haba Baby Husna, buɗe idanun mana, buɗe, buɗe ki kalle ni da kyau, ni naki ne ke kaɗai, zan kasance da ke har abadan hayatina." Wani sanyin daɗi ne ya kwarara a zuciyar Asma'u. Ita kam yau wace irin godiya za ta ma Ubangiji talikai mai sauya al'amura? Yanzun nan ya Umar ne da bakinsa yake furta mata kalaman nan? Ya Umar ɗin ne mai tsada da aji, mai jin mijin Anti Lubna? Ya Umar ɗin nan da sansa ya zama garkuwar farin cikinta tun tana karama? Ya Umar ɗin nan da take kallon wanda ya fi ƙarfinta a baya? Ya Umar ɗin nan da ya mallaki zuciyarta dukkanin komai nata ba tare da ya san tana yi ba? Ya Umar, kai ne sarki mafi girma da iko da rahama. Allah, kai ne kake bayarwa ka kara ba tare da ka kosa ba. Hawaye sosai ke ta kwarara a kumatunta. Ya Umar ya kuma matsawa gare ta, zuciyarsa duk ba daɗi. A zatonsa har yanzu kukan abin da ya yi mata take yi. Rungume ta yayi tsam a jikinsa, murya a raunane ya ce, "Ki haƙuri mai Husna, na san ban kyauta ba, amma ki gafarce ni. Allah ya yi miki albarka. Ki saka a zuciyarki Umar Faruk na tare da ke har abadan. Yanda kika saka ruhina da zuciyata a cikin farin ciki, ke ma Allah ya dawwamar da naki ruhin a cikin farin ciki. I love you so much, my Husna." Ai Asma'u bata san sanda ta kara sakankame sa ba, tana zub da hawayen farin ciki, shi kuma yana aikin shafa kanta da lallashi. Sai da ta yi mai isarta sannan ya ɗauke ta cak zuwa bedroom. A nan fa ake yin ta, don Asma'u ba za ta iya tsayawa ya Faruk ya mata wanka ba. Tun yana haɗa ruwan zafin da ya ɗauko daga kicin ta gwada fita daga bedroom ɗin, amma kamar ya san me take nufi ya danƙare ko ina na ƙofar da ɗan zafi sosai ya haɗa ruwan zafin, sannan ya dawo da kallonsa ga Asma'u. Suna haɗa ido ta yi kasa da kanta tana hawaye. Murmushi yayi a hankali ya matso gare ta, murya kasa kasa ya ce, "Mai Husna, kin cika shagwaba, ko dai na kira in koma mane?" Sosai ta waro idanu a kansa, sai kuma wasu hawaye suka kuma gangarowa. Tunawa da ta yi ba ta yi sallar asuba ba ya saka amin tunawa ba ta yi sallar asuba ba ya saka shi sun kumarta ya saka ta a robar da ya haɗa ruwan zafin. Dama daga ita sai riga iya gwiwa. Wani zillo ta yi tare da kankame sa tana kuka, "Wayyo ya Faru, wallahi akwai zafi. In nata ki ce ya bar ni, wayyo Allah na." Sake danna ta yayi da kyau yana murmushin wannan kuka a fili ya ce, "Husna, ƙarfin ki saka Husna, kar fa ki saka gaban inna yayi ta faɗuwa, tun jiya kike ta kiranta. Ya isa haka, kada ki kar ki kadda ki kara shewa inna ta suna. Zuwa yanzu ta ɗan daina mutsun-mutsun tashi, sai dai hawayen da suka kasa karewa sai da ruwan ya huce ya kuma zuba ruwan zafi. Bai barta ba sai da ya tabbatar ta gasu da kyau sannan ya ce, "Kin iya wankan tsarki?" Kanta ta ɗaga masa kawai, har yanzu hawaye take yi bai fita ba, har sai da ya ga yadda ta yi ya tabbatar ta yi daidai sannan ya ɗago ta a tawul, ya ɗauko ta kamar wata jinjira. A katifar ya dire ta, ya goge mata jikinta, ya saka mata kayan da ta ware domin yin sallah. Kara ɗaukar ta yayi ya kai ta inda abin sallar yake, bai bar wajen ba sai da ya tabbatar da ta yi sallar. Wannan kenan. Allah sarki, rayuwa kenan. Duka duka dai a nan zan dakata, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda labarin nan za ta kaya. Na ku ɗan Salama nake cewa kuma huta lafiya.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.